Assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko ni dai sunana Misbahu ya Musa Gwada MYG. Ka ji ga labaran namu kamar haka. Eric Crespo, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid, ya ce, "Ina da hotunan da Alvarez ko taɓa ƙwallon bai ba, kai ko da a hankali a hankali idan kana kallo za ka ga babu inda ya taɓa ƙwallon. Ba ƙaryar bala'i ce kawai a ƙwallon ƙafa. Ko da mun yi zanga-zanga, babu wanda zai canza sakamakon a halin yanzu. Kwata-kwata babu ma'ana wannan abu, kuma muninsa ya yi yawa," in ji shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid. Arsenal ta kammala da Chelsea kuma ta ci gaba da zama a matsayin na biyu a teburin gasar La Liga, inda ta ci ta ƙwallo 1-0. Hallau dai a hukumance a wannan kakar wasan ta bana, tabbas tarihin da Arsenal ta kafa na lashe kofin Premier League ba tare da rashin nasara ba ba zai karyu ba. Giwar ta London za ta ci gaba da zama ƙungiya ɗaya da ta lashe Golden Premier League. Newcastle ita kuma ta kafa tarihi bayan share shekara 70 ba tare da ta ci kofi ko ɗaya ba. Newcastle ɗin ta ci kofinta na ƙarshe a 1955, yayin da ta sake cin kofinta na 2025. Ƙungiyar ta Newcastle daga ƙarshe dai ta lashe kofin ne bayan shafe kwanaki 25,515 ba tare da lashe kofin ko da shan ruwa ba. Za ku ji mu inda Juventus ta zubar da maki a wasan da suka karɓi jibga a hannun Fiorentina da ci 3-0, yayin da a can kuma ƙasar ta Faransa PSG da nasara a hannun a wasan hamayya ta Le El Clasico, kuma ta bayar da tazarar maki 19 ga abokiyar hamayyar ta Marseille. Allaude matashin yaro ɗan shekara 17 ya zura ƙwallo mafi kyawu a gasar zakarun nahiyar Turai ta bana a karawarsu da Benfica a matakin knockout. 'Yan kwanaki kaɗan baya yau ma ya sake zura ƙwallo nasara ga Barcelona a yayin da suke tseren lashe gasar La Liga a karawarsu da Atlético Madrid. Wannan yaro ka iya ce mai masifa ne. A cikin wata ɗaya kacal ya zura ƙwallaye biyu a karawarsu da Real Madrid a Champions League da La Liga. Ya kuma zura ƙwallaye biyu a karawarsu da Barcelona a Copa del Rey da La Liga. Tabbas Julian Alvarez yana taka rawar gani a gasar ta Spain. Kawo yanzu Messi ya zura ƙwallaye 854 a rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa, ciki har da wadda ya zura a daren yau a karawarsu da Atlanta United a gasar ta MLS. Messi, wanda ya lashe kyautar gwarzon wasa, ya zura ƙwallo mai tsada mai kuma matuƙar tasiri, inda Inter Miami ta samu nasara da ci 2-1 a karawarsu da suka yi da ƙungiyar ta Atlanta United. Bruno Fernandes a kan sukar da Roy Keane yake yi masa. Bruno da ya kada baki ya ce, "Ina matuƙar girmama Roy Keane, yana ɗaya daga cikin mafi kyawun jagorori da muka taɓa samu a wannan ƙungiya tamu ta Manchester United, kuma ni ina girmama ra'ayin kowa." Yayin da ɗan jarida ya tambayi Kylian Mbappe ya ce, "Shin kana ganin Rodri ya cancanci lashe Ballon d'Or?" Kylian ya yi murmushi ya ce, "Ina tunanin Vini Jr ne ya dace da lashe kyautar Ballon d'Or, amma daga ƙarshe sai Rodri ya lashe, to ai shi kenan." Shi kuma ɗan ƙwallon wasan nan da ya koma taka tamola a Santos, wato Neymar, an tambaye shi menene mafi dacewa a gare ka a halin yanzu? Neymar ɗin ya ce, "Abu mafi kyawu a gare ni a halin yanzu shine na murmure 100%." Ya tafi ya kama hanyarsa. Yayin da ƙungiyar ta ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid ta kafa wani babban tarihi wanda tun a shekarar 2023 Atlético Madrid ta yi rashin nasara ne sau huɗu kawai a gida a gasar La Liga, inda Barcelona ta ci ta 1-0 a watan Janairun 2023. Hallau dai Barcelona ta ci ta 3-0 a watan Maris ɗin 2024, inda Osasuna ta ci ta 4-1 a watan Mayun 2024. Sai wanda ya faru a baya-bayan nan, Barcelona ta doke ta da ƙwallo 4-2 a watan Maris na 2025. Kaga wannan ko ai babban tarihi ne. Marc Casado ya buga mintuna 40 da ciwo a kafar shi a wasan da suka kara da Atlético Madrid. Dan wasan ya nuna jarumta da kishin ƙungiyar sosai a zuciyar shi.
Barcelona sun cimma yarjejeniya da Jules Kounde don sabunta kwantiraginsa na ƙarin kakar wasanni uku har zuwa shekarar 2030, inji Sport, yayin da aka maye gurbin Inigo Martinez domin ba zai kasance a tawagar ƙasar Spain ba domin buga wasannin ƙasa da ƙasa saboda rashin jin daɗin gwiwarsa, kuma an kira Dean Huijsen a matsayin wanda zai maye gurbinsa tuni. Diego Simeone ya ce Barcelona ita ce ƙungiya da za ta iya buga ƙwallon ƙafa a kodayaushe mafi kyawu, ita ce ƙungiya mafi iya taka leda a halin yanzu. Inda Sergio Ramos ya karɓi jan kati shi karo na farko a sabon ƙungiyarsa ta ƙasar Mexico Monterrey kenan. Kamar yadda aka saba, wannan karon ma ɗan wasan bai fasa ba, inda ya karɓi jan katin a wasa na biyar da ya fafata wa ƙungiyar tasa a ƙasar ta Mexico. Ya buga wasa biyar, ya ci ƙwallo uku, ya anshi jan kati ɗaya. Da ɗumi-ɗumi, Lionel Messi ba zai kasance tare da tawagar Argentina ba saboda buguwar da ya samu. Messi ya samu rauni ne a wasansu na jiya da Atlanta United, kuma tuni Argentina da Inter Miami suka cimma yarjejeniya kan barin ɗan wasan ya samu hutu na 'yan makonni. Ƙungiyar Real Madrid za ta jijjiga yayin da aka kira 'yan wasan Real Madrid ɗin har 16 ne zuwa wakiltar ƙasashensu a wasannin ƙasa da ƙasa da za a fafata mai zuwa, yayin da aka kira Luka Modric, Thibaut Courtois, sai Jude Bellingham, inda aka haɗa da Raul Asencio, Camavinga, Tchouameni da Mbappe. Rudiger shi ma ba a bar shi a baya ba, inda aka kira Vini Jr da Rodrygo da Endrick, yayin da aka haɗa da Valverde da Alaba da Lunin. Brahim Diaz shi ma bai zauna ba, an tafi da Arda Güler, duka a wasannin ƙasa da ƙasa. Ana sa rai Darwin Nunez zai bar Liverpool a ƙarshen wannan kakar, shi ma Luis Diaz ya ka iya tafiya domin cika burinsa na komawa Barcelona.